Ƙasar Nijar ta tuta garin su Abubakar Tuta kenan. Wani daji na akwai wani dutse wanda aka ta ana jiyo shi din akai. Ana hawa Arfa, ana komai abubuwa daga sunan aikin haji. Yanzu dan Allah wannan shi na maulidin da shi na hidiran Lailatul Qadar ga maulidi na aka wannan abin wanda ake rawatsa ana cin amana ana shirka. Wannan mutane yanzu babu abin da za mu aje su, jahilai na. Idan ana biya gingirin jahilai na gaske marabka jahilai, to waɗanda su ne. Yanzu dan Allah yanzu minan wai kariba da mata armi da mi aka tarkace su, wai yanzu to ba ai goya mata karatu ba, amma ai kuma son ga shirme. Wai har akan cewa wai karatun matan armi haramun na. Yanzu sun gane ta yadda matan su ne Tijjani duk suna karatu, suna karatu. Amma yanzu ka gani wannan shi ya nuna cewa da to yanzu bari a komo wajen musabaka da ake yi, wato a ba su dalilai. To kuma ba wani ahli sunna da ce musabaka ana yin tana saboda addini ce, babu shi. To amma karatu ko Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce wal mu'minina wal mu'minati, dukkan da mace da namiji mummune ya cancanta ta su nemi ilimi in ya kai ko ina wurin nema ne. Manzon sallallahu ya tara mata ya karanta shi su, amma da suke munafukai na makiya addini sun zaka sun ce ai karatun makarantar mata armi zina aka yi da su mina na mina aka dama maka matan kuɗin mazanata na su ne ke zuwa su ɓata mutane suna. Duk wanda an kai zina ita to ta so ita so. Wallahi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Duniya ta zai dan aizina da ita ba mace ta isa a taushe ta aizina da ita, wallahi ba ta yarda ba. A duniya babu ta wannan mace. Ko matarka ta almiyanka in ba ta yarda kai wanda ita, wallahi duk duniya ta tarwa wanda ita. To har a ce mace ana ce ana mata almi ana zina da su dan a kore wai karanta su a koma a koya musu raye da kiɗe-kiɗe da wanga sharholiya. Inda duka tijjani kun ji komai ku koma kama addini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wannan duhun jahilci da al'umman ga suka shiga, wanda ga sunan sun samu wani rami ko wani dutse suna jefa tsakuwoyi kamar yadda ake yin jifar shedan duwatsu, wasu suna yin jifar shedan. Ina shugabanni, ina malamai, ina sauran bayan Allah? Kuna ganin wa'anga mutane suna tarka ɓata. Wai shi duk shekara ne ko su duk juma'a ne suke yawan ga abu? Kullum a je a nan ga jefa duwatsu a cikin kwarin banza, dutsen banza, a ce mishi Saudiya ne ko ɗakin Ka'aba ne. To wani malami ne ya zama garin? Ina malaman Nijar? Ina shugabannin Nijar? Ina 'yan gwagwarmaya da addinin Musulunci a Nijar? 'Yan gwagwarmaya da zama lafiya a Nijar? To ga wani rashin zama lafiya nan, ga wata fitina nan. Don waga fitina ta hi yaƙi ciwo, ta hi dukkanin 'yan wanga 'yan Boko Haramun da muke gani suna kasan mana al'umma, ta hi wanga muggan shugabanni. Kenan abin da Allah ke faɗi haka ne. Daidai yanda kuke daidai haka za mu ba ku shugaban, daidai yanda kuke daidai haka za mu ba ku shugabanni. To 'yan uwa al'umma, kuma tashi mu duba wanga al'amari da idon rahama. Dan wanga mutane batan su ya kai bata. Yanzu dai an wuce a ce jahilci cikin wanga duniya ta yanzu. Tunda mutane ga su nan ilimi kana gida kana zaure zai ishe ka, na addinin kake so ko na zamani kake so. To da Allah da Annabi, al'umma masu ruwa da tsaki, malamai, shugabanni, bayan Allah na ƙwarai, ku taimaka ma wanga bayan Allah a suta daga cikin wanga bata. Allah sa mu gane, Allah sa mu dace, amin.